Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karanto muku littafin Dakarun Zalunci, littafin Larab Z Adam wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada dai a manta, ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da kai a duk lokacin da muka saka sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarauniya Shadira ta yi shiri cikin kayan yaƙi waɗanda suka kama jikinta sosai, cikin sauri ta fice daga gidan sarautar ta tunkari gidan Jarumi Duruzu. Sauri take sosai don ganin ta ƙarasa gidan a kan kari ba tare da dare ya yi mata ba, saboda duhu yana kawo kai, fuskarta a rufe saboda ba ta son jama'ar gari su gane ko wace ce. Tana ƙarasawa bakin gidan ta ƙofar gidan a rufe, hankalinta ya tashi sosai, ta kama tunanin shin Jarumi Duruzu ya ƙulle ƙofar gidan ne don su kwanta, ko kuwa ba sa cikin wannan gida. Babu yadda ta iya, sai haka ta koma da baya don komawa gidan sarauta. Tana hanya take tunanin zuciyarta take faɗa mata cewa, yanzu Sarauniya Yasmin tana tare da masoyinki, kin ga kenan kina dab da rasa masoyinki. Tana wannan tunanin ta juyo da baya da sauri ta ƙaraso gidan. Tana zuwa ta daka tsalle ta hau katangar gidan. Abinka da gidan yaku bayi, tsalle ɗaya ta yi ta hau katangar gidan, ta dira a tsakar gidan, ta fara duba kowane ɗaki da ke gidan, duk da yake baki ɗaya gidan ɗakuna uku ne. Ta gama duba kowane ɗaki amma babu kowa a ciki, hakan ya tabbatar mata da cewa Duruzu baya cikin wannan gida, shi da Sarauniya Yasmin. Da sauri ta ƙara haura wannan katanga, ta haura gidan, ta fice da sauri, ta tunkari gidan sarauta. Tana tafiya tana zubar da hawaye, tabbas komai zai iya faruwa a kowane lokaci tsakanin Jarumi Duruzu da Sarauniya Yasmin a wannan dare. Shi kuwa Jarumi Duruzu tun da suka baro gidan sarauta kai tsaye suka wuce gidan shi, yana zuwa ya buɗe gidan ya shiga, Sarauniya Yasmin na bayan shi. Suna shiga ta ƙarewa gidan kallo baki ɗaya, sannan ta dubi Duruzu ta ce, "Nan ne inda za ka sauƙi baƙuwar taka?" Duruzu na jin haka ya juyo ya kalle ta, ya murmushi ya ce, "Ita kuma baƙuwar tamu ba za ta iya sauka a gidan yaku bayi ba?" Ta mayar masa da martanin murmushinsa ta ce, "Zan sauka a ko'ina idan dai daga gare ka yake." Matsawa ya yi gaban wani ƙaton hoton matarsa Sharifat wacce ta rasu, a hoton da aka zana shi kamar ya yi managa kura hoton, ya ƙura wa hoton idanu sosai, nan da nan idanunsa suka sauya, hawaye ya fara zubo masa, kuka ya ci ƙarfinsa sosai. Haka ya ɗauki lokaci idanun shi suna zubar da hawaye. Kana ya ce da Sarauniya Yasmin, "Zo mu tafi." Kai tsaye suka wuce gidan mahaifinsa. Duk inda suka wuce sai jama'a su ringa zubewa suna gaishe da Jarumi Duruzu, har sai da suka zo bakin ƙofar gidan. Suna ƙarasowa bakin ƙofar gidan, dakaru da kuyangi da ke aiki a gidan suka ringa zuwa suna gaisawa da jarumi. Hankalin Sarauniya Yasmin ya rabu kashi-kashi, ita dai ta san Jarumi Duruzu ba jinin sarauta ba ne, haka kuma ba shi da alaƙa da gidan sarauta. Shin me yasa jama'a suke ba shi girma haka? Tunanin da Sarauniya Yasmin ta rinƙa yi kenan a zuciyarta. Kai tsaye suka shiga cikin ƙaton gidan da za ka iya kiran shi da gari guda, saboda girman wannan gida, ko gidan sarauta sai haka. Suna shiga suka tarar da wata ƙasaitacciyar fada, fadar da sai ka rantse fadar wani shahararren sarki ce wanda ya amsa sunan sarki. Wucewa suka yi kai tsaye suka wuce teburin cin abinci wanda zai iya ɗaukar sama da mutane 100 suka zauna. Suna zama ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Ga abinci sai ki cika cikinki, kar a ce na bar baƙuwar tawa da yunwa." Dariya suka yi baki ɗaya sannan suka fara cin abinci. Bayan sun gama cin abinci suka dawo falon gidan suka zauna. Sarauniya Yasmin ta dubi Duruzu ta ce, "Ya kai wannan jarumi, ni kuwa ina son zan yi maka tambaya." Duruzu ya ce, "Ina jin ki."
Ta ce, "Ina son ka bani labarin rayuwarka, gidan da muka fara zuwa gidan waye, sannan hoton da na kana zubar masa da hawaye hoton waye, sannan kuma gidan da muke a ciki a yanzu gidan waye?" Durwuzu na jin wannan tambaya hawaye suka zubo masa ya ce, "Kin yi tambaya mai kyau ya ke wannan sarauniya. Gidan da muka fara zuwa gidana ne wanda na saya tun ina bawa a wannan birni. A wannan gida muka zauna ni da matata Sharifat tsawon shekaru har zuwa lokacin da mahaifina ya bayyana. Bayan mutuwar mahaifina na samu dukiyar da ni kaina ba zan iya cewa ga adadinta ba. Lokacin da aka danƙa min wannan dukiya, ni da matata Sharifat mun yi murna sosai, haka ya sa muka ringa raba wa mutanen gari kayan abinci. Hakan ya sa jama'a suke ƙaunata, dama ni ko lokacin da bana da shi ina zaune da kowa lafiya. Lokacin da ya kamata mu ji daɗin wannan duniya, lokacin matata Sharifat ta mutu. Bayan mutuwarta da mako 2 wannan gagarumar tafiya ta taso. Bayan dawowarmu ne na sa aka zana mun hoton Sharifat. Duk lokacin da zan kwanta sai na je tsohon gidana sannan zan wuto wannan gida wanda yana ɗaya daga cikin gadon mahaifina." Durwuzu na zuwa nan a labarinsa ya ɗaga ya ce, "Wannan shi ne labarin rayuwata." Kuka sosai Sarauniya Yasmin ta rinƙa yi bayan ta ji yadda labarin rayuwar Jarumi Durwuzu ta kasance. Ta taso ta zo ta durƙusa gaban shi ta riƙe hannun shi ta ce, ta tausaya ma da yadda labarin rayuwarka ya kasance. Ina fatan za ka sa ni, ni kuma zan maye maka gurbin matarka da ka rasa. Durwuzu na jin haka ya murmushi ya ce, "Na gode, amma ki bani lokaci a gaba." Washegari suka shirya ita da Jarumi Durwuzu zuwa gidan sarauta cikin kayan sarauta. Shigar tasu ta yi kyau sosai. Maimakon su hau dawakai dakaru su take musu baya, sai Durwuzu su kaɗai za su tafi kuma a ƙasa. Haka kuwa aka yi, suka rankaya zuwa gidan sarauta. Ita kuwa Sarauniya Shadira bayan ta koma gidan sarauta sai ta kasance cikin ɓacin rai da tunani, saboda tana ganin komai zai iya faruwa tsakanin Durwuzu da Yasmin. Haka ta kasance tsawon wani lokaci har dare ya raba ba ta sani ba. Lokacin da barci ɓarawo kuma ya yi awon gaba da ita ba ta farka ba sai da rana ta haske idanunta. Tana farkawa ta shiga makewayi inda ta tsala wanka sannan ta caɓa kwalliya ta kece raini sai ka ce za ta je gasar kyau. Tana fitowa fada ta tarar da fadar ta yi cikar ƙwari, ita kawai ake jiran fitowarta. Maimakon ta nufi karagar mulki sai ta doshi inda Durwuzu yake a zaune. Tana zuwa ta rungume shi a jikinta ta sa bakinta a kunnen shi ta fara faɗa masa wasu kalamai waɗanda babu wanda zai ce ga abin da ta ce. Sarauniya Yasmin kuwa ranta ne ya ɓaci sosai, ta ji kamar ta daka mata tsawa amma babu dama. Kai tsaye Sarauniya Shadira ta koma karagarta, lokacin kowa ya miƙe don nuna girmamawa gare ta, ciki kuwa har da Sarauniya Yasmin. Masu iya magana sun ce kowa a gidansa sarki ne. Al'amarin Sarauniya Samrita kuwa bayan ta hau karagar mulki sai ta ba da umarnin duk wani mai laifi da yake a kurkuku a fito da shi, ta yafe masa idan dai laifin da ya yi gidan sarauta ya yi wa. Haka kuwa aka yi, duk jama'ar da ke gidan birsin waɗanda Sarki Ayyani ya sa aka kama sai da aka fito da su baki ɗaya, sun yi murna sosai wasunsu har da kuka. Bayan fada ta tashi ta koma gidan sarauta ta hau ƙaton gadonta ta kwanta, tunani ne a fuskarta. Ƙiri-ƙiri ta rintse idanunta ta buɗe, hawaye zubo mata a fili ta ce, "Me yasa zuciyata ta kasa mantawa da Jarumi Jalaluddin? Ya zama dole na manta da shi kamar yadda ya ce na manta da shi a rayuwata. To tabbas zan yi hakan, ko da kuwa zan mutu, ba zan sake nuna damuwata a kanka ba, ba zan manta da kai kamar yadda ka buƙata." Ta rufe idanunta tana hawaye, "Zan yi rayuwa babu kai Jalaluddin, zan kuma manta da kai, to amma ya zama dole na samu abokin rayuwa wanda zai maye min gurbinka." Washegari bayan fitowa fada ta sa aka rubuta saƙon wasiƙa zuwa ga Sarki Anwar na birnin Romaniya. Aka tashi ɗan aike ya tafi zuwa birnin na Romaniya.
Bayan tafiyar Sarauniya Samrita da Jarumi Durwuzu daga birnin Romaniya, kai tsaye Sarkin Yaƙi Urwatu ya koma gidan shi, inda ya samu Jalaluddin ya danƙa mishi wannan ruwa ya ce, ga ruwan waraka, yau waɗannan jarumai da suka yi wannan tafiya sun dawo kuma da nasara, sai dai mutum biyu ne suka dawo a raye. Sannan kuma ya ƙara da cewa, ga kambunka na gasar zakaru na wannan nahiya. Gimbiya Samrita ta ce a faɗa maka, ta sadaukar da wannan kambu a gare ka. Dama ta yi wannan tafiya ne ba don ta lashe wannan kambu ba, sai don ta samu nasarar ɗebo wannan ruwa kuma ta kawo maka. Saboda haka wannan kambu ta sadaukar da shi a gare ka. Ko da Jalaluddin ya ji haka sai ya sa hannu ya amshi kambun, amma sai ya kasa cewa komai. Sarkin Yaƙi Urwatu ya ce, ka sha wannan ruwa ya kai ɗana. Babu musu ya sa baki ya shanye wannan ruwa baki ɗaya. Gama hakan ke da wuya duk ilahirin jikinsa ya dawo kamar yadda yake a baya. Sarkin Yaƙi Urwatu na ganin haka ya fashe da dariya. Nan take birnin Romaniya baki ɗaya suka samu labarin samun lafiyar Jalaluddin. Birnin baki ɗaya ya ɓarke da shewa da murna. Nan take maza da mata, yara da manya na wannan birni suka rinƙa fitowa waje suna kaɗe-kaɗe da rera waƙoƙi ga Jarumi Jalaluddin. Duka dai don samun nasarar warkewa daga wannan cuta ta ɓarin jiki. Shi kuwa gogon naka hankalinsa a tashe yake, ya ma rasa ina zai sa kanshi. Ya ji daɗi ana cikin murnar samun lafiyar shi, shi ko ya yi shiru ya hau doki ya fice daga cikin gari zuwa wani ƙaramin ƙauye da ke nesa da su kaɗan. Tafiyar sa'a ɗaya ya yi ya iske ƙauyen, yana zuwa ƙofar wani gida ya dakata ya ɗaure dokin nashi, kai tsaye ya faɗa cikin gidan. Yana shiga ya yi gaisuwa ga wani tsohon mutum wanda kana ganinsa ka san boka ne. Bokan ya ɗago kai ya ce, lale marhabin da zuwan ɗirkar birnin Romaniya, Jarumi Dirwuzu. Ya ƙara gyara zama, bokan ya kalle shi ya ce, ya kai Jalaluddin, jama'a na can suna murnar samun lafiyarka, kai kuma ka fito daga cikin gari, me yake faruwa? Jalaluddin na jin haka ya ce, maganarka haka take ya kai wannan boka, na zo gare ka ne don ka fahimtar da ni wasu abubuwa da suka sa ni a cikin duhu. Bokan ya ce, ina sauraron ka. Jalaluddin ya ƙara da cewa, na san ka san duk abin da ya faru a birnin Hindu lokacin da muka halarci gasar zakarun zakaru. Bokan ya amsa da cewa, haka yake Jalaluddin. Ya ci gaba da cewa, bayan Gimbiya Samrita ta zaɓi Sarki Taryan a matsayin miji kuma abokin rayuwa, wato wanda za ta aura. Ni kuma lokacin na kamu da wannan cuta ta ɓarin jiki, shin an yi auren Gimbiya Samrita da Sarki Taryan ne ko yaya? Ya ci gaba da cewa, lokacin da ake neman jaruman da za su tafi zuwa dajin Darul Aswar, na sa jarumai biyar ne suka shiga wannan gasa, haka kuma har da Sarki Taryan da Gimbiya Samrita. Shin a wannan tafiya Sarki Taryan ya mutu ne ko kuwa? Bayan dawowar jaruman gasa an shaida min cewa Gimbiya Samrita da Jarumi Dirwuzu su kaɗai ne suka dawo a raye, shauran sun mutu ne a wannan tafiya. Gimbiya Samrita ba ta karɓi kambun wannan gasa ba, ta ce ta sadaukar da wannan kambu a gare ni. Shin menene hakan yake nufi? Bayan wannan boka ya gama jin duk abin da Jalaluddin ya faɗa, sai ya ja dogon numfashi ya ce, duk tambayoyin da ka yi suna da kyau, yanzu kuma zan sanar da kai abin da baka sani ba. Sarki Taryan baya daga cikin jaruman da suka shiga wannan daji, ya gudu daga cikin waɗannan jarumai lokacin da suke dab da shiga dajin. Shauran jaruman gasa kuwa kamar Sarki Ayyanu, Sarauniya Kaisim da Jarumi Ashraf duk sun mutu a cikin wannan daji ne lokacin da suke fafata ƙazamin yaƙi a cikin dajin, kamar yadda aka shaida maka. Durwuzu da Gimbiya Samrita su kaɗai ne suka dawo a raye. Nan dai wannan boka ya rinƙa ba shi labarin duk abin da ya faru a birnin Hindu wajen makircin da Sarki Ayyanu da Sarki Taryan suka haɗa duka don ganin Gimbiya Samrita ta auri Sarki Taryan. Da ma yadda Durwuzu ya yaƙi dakarun Sarki Ayyanu a cikin faɗar shi har ya samu nasarar ganawa da ita, da ma yadda aka yi baran-baran tsakanin Sarki Ayyanu da Gimbiya Samrita.
Duka sai da ya sanar da shi har zuwa lokacin da Sarki Taryan ya sa aka kai Gimbiya Samrita yankin Afirka. Sarauniya Shadira ta sa Duruzi ya je ya ɗauko ta kuma ta sa ya shiga wannan gasa don ganin ya taimaki Gimbiya Samrita ta cika burinta na samun Jalaluddin. Kai har ma da yadda suka fafata yaƙi da dakarun Sarki Sajasu da kuma yadda aka baje wa Boka Manu gida. Ya ƙarƙare da yadda Gimbiya Samrita ta yi don ganin ta gana da Jalaluddin har sau biyu, amma yana cewa ba ya buƙatar sake ganinta a rayuwa, ya tsane ta. Ta saka a ranta ba za ta sake ganinsa ba a rayuwa. Bokan na zuwa nan a labarinsa, jarumin Jalaluddin ya taƙarƙare kwarara uban ihu sannan ya fashe da kuka. Ya sa hannu ya ringa dukan ƙasa da hannuwan shi yana cire da kuka yana mai dana sanin abin da ya yi wa Gimbiya Samrita. Kuka ya ringa yi sosai cikin ɓacin rai. Me ke ya miƙe tsaye yana faɗin, zan je birnin Hindu, zan ba wa Gimbiya Samrita haƙuri akan duk abin da na yi mata, ta yafe min. Bokan ya dakatar da shi ya dawo ya zauna ya dube shi ya ce, idan dai kai kuskuren zuwa birnin Hindu a yanzu, to ina mai sanar maka cewa sai Sarauniya Samrita ta sa an yi maka wulaƙancin da baka taɓa tunani ba daga gare ta. A yanzu ita ce sarauniyar birnin Hindu, kuma ta saka a ranta cewa ta rabu da kai har abada, kamar yadda ka ce ta sa a ranta ba za ta sake ganin ka ba a rayuwa. To ita ma haka ta sa a ranta ba za ka ƙara sake ganin ta ba a rayuwa har abada. Saboda haka mafita ɗaya ce. Da sauri Jalaluddin ya ce, mecece mafitar? Yana kuka yana hawaye bokan ya ce, ya zama dole ka je birnin Hindu a matsayin bawa, yayin da za mu canja kamanninka zuwa baƙar fata ta yadda babu wanda zai iya shaida ka, kuma za mu haɗa ka da wanda zai sayar da kai a wannan birni. Da wannan za ka yi amfani wajen ganin ka gyara matsalarka da Sarauniya Samrita. Na san cewa dole sai an fara kai ka gidan sarauta kafin kowa ya fara taya ka, kuma na san cewa gidan sarauta yana buƙatar bayi kamar ka, saboda ka koma gida nan gaba kaɗan za a yi wannan tafiya. Nan take suka yi sallama. Jalaluddin ya hau dokinsa ya nufi cikin gari, tafiya yake yana ƙara zubar da hawaye saboda ya san cewa ya yi wa Sarauniya Samrita laifin da ba a taɓa yafe masa ba har abada. Bayan Sarki Taryan ya fito daga halwar tsafi sai ya zama basamudan ƙaton mutum, gashi duk ya cika ko'ina jikin shi. Kai tsaye ya faɗa makewayi, yana fitowa kuwa ya arangama da amintacciyar kuyangarsa. Tana ganinsa ta tsorata ta yi ƙoƙarin guduwa saboda tsoratar da ta yi. Ya yi amfani da hannunsa wajen kamo ta, ya haɗa ta da jikinsa sosai, da ƙarfin tsiya ya yage kayan da ke jikinta baki ɗaya ya haiƙeƙe mata, ya fara amfani da ita da ƙarfin tsiya sai ka ce wanda ya shekara bai ga abinci ba. Tana kuka tana ihu da neman taimako har ya gaji da kanshi ya ɗaga ta lokacin da ya gama gamsuwa don kanshi sannan ya ɗaga ta. Ita kuwa kuka take sosai saboda yadda ya mata sai ka ce dabba ya samu. Cikin ɗaga murya ya daka mata tsawa ya ɗora da cewa, daga yau babu ke babu sake ƙara tarawa da wani namiji a wannan duniya. Ba ma ke ba, duk macen da na tara da ita to babu ita babu ƙara kusantar namiji a wannan duniya, ko wace ce kuma ko ‘yar waye, saboda zan kashe ta ta yadda ba za ta ƙara ba da kanta ga wani namiji ba bayan ni. Ya fashe da dariya cigaba da cewa, zan shimfiɗa mulkin zalunci yadda nake so a wannan duniya baki ɗaya. Zan baje birane na kara matayensu su zama karuwaina, kuma duk wacce na tara da ita to ranar za ta mutu. Mazajensu kuwa za su ƙare rayuwarsu a kurkuku, aikin wahala shi zai kashe su, yayin da zan ƙirƙiri dakarun da za su zama mala'iku ga al'ummar duniya baki ɗaya. Yana gama faɗin haka ya sa hannu ya shaƙe wuyan wannan kuyanga tun tana motsi har sai da numfashinta ya ɗauke ta ce ga garinku nan. Shi kuwa ya yadda gawar gefe guda ya fashe da wata muguwar dariya. A gefen Jalaluddin kuwa yana shigowa cikin gari kai tsaye wuce gidan mahaifin shi, yana shiga ya tarar da Gimbiya Kaisim zaune tana jiran dawowarsa. Yana shigowa ta tare shi tana cewa, ina ka shiga ne masoyina? Yau ranar farin ciki ce a gare mu baki ɗaya. Shin kana ma sane da cewa yau za a ɗaura aurenmu kamar yadda mahaifinka ya faɗa cewa da zarar jaruman tafiya suka samu nasarar ɗebo wannan ruwa na waraka to fa ranar za a ɗaura mana aure. Saboda haka shaura ɗan lokaci kaɗan ka zama mijina. Ta ƙarasa gare shi ta rungumo shi ta baya ta sa hannu ta shafi fuskarsa a hankali ta fara taɓa duk sassan jikinsa, shi kuwa baki ɗaya ya tafi wata sabuwar duniyar tunani. Da sauri ya ture ta gefe ɗaya fice daga ɗakin.
Fadar Sarki Anwar ta cika da jama'ar gari maza da mata, kowa yana so ya ji abin da Sarauniya Samira ta ce game da saƙon wasiƙa da aka kawo wannan birni na Romaniya. Sarki ya dubi Sarkin Yaƙi ya ce, "A ba wa magatakarda ya karanta wannan saƙo." Aka miƙa wa magatakarda ya warware ta ya fara karantawa kamar haka. Bayan gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi zuwa ga wannan sarki mai mulkin birnin Romaniya, ina sanar da kai cewa saura watanni 3 suka rage lokacin gasar zakarun zakaru na wannan nahiya ya yi. Saboda haka nake sanar da wannan masarauta, kana kuma ina ba da shawarar idan za a yi wannan gasa da a gayyaci sauran nahiyoyin da ke da maƙwabtaka da mu da ma duk wani birni da sarkin birnin ya yarda da kanshi, a gayyace shi wannan gasa yadda za a ƙara yawan jaruman gasa da kuma girman wannan nahiya tamu baki ɗaya. Daga Sarauniya Samrita mai mulkin birnin Hindu, ina fatan za a yi aiki da shawarata, ina yi wa jama'ar wannan birni fatan alheri. Ko da magatakarda ya zo nan a karatunsa, sai Sarki Anwar ya dubi 'yan fada ya fara da Gimbiya Kaisin cewa, "Kin ji abin da Sarauniya sai ta ce?" Nan take ta yi na'am da wannan shawara. Ya dawo kan waziri, shi ma ya amince da wannan shawara. Ya juya kan Sarkin Yaƙi ya ce, "Ya kai Sarkin Yaƙi, me za ka ce game da bayanin Sarauniya Samrita?" Sarkin Yaƙi ya ce, "Ni ma ina goyon bayanta." Nan take aka rubuta saƙon wasiƙa da hatimin birnin Romaniya aka ringa turawa birane da nahiyoyi don sanar da su lokacin gasar zakarun zakaru yana dab da zuwa. Wannan saƙo ya iske Sarauniya Shadira, ko da ta ci karo da wannan saƙo sai ta yi murna sosai har sai da dariya ta suɓuce mata, saboda tana ganin cewa za ta yi amfani da wannan dama wajen cika burinta na mallakar Jarumi Durwazu ita kaɗai. Ita ma Sarauniya Yasmin tana jin labarin wannan saƙo da aka kawo wa Sarauniya Shadira, ta fara shirye-shiryen komawa birnin Sin saboda je ta fara shirin wannan gasa. Ta san cewa tuni wannan saƙo ya isa birninta. Ba don ta so ba haka suka yi sallama da Durwazu, duk da yake cewa har yanzu bai sanar da ita cewa ya amince da ita ko a'a ba. Amma dai ta yi alƙawarin cewa za su haɗu nan gaba kaɗan. A ɓangaren Jarumi Durwazu kuwa murna ya da zuwan wannan gasa, saboda yana ganin da wannan damar zai yi amfani wajen neman abokiyar rayuwa wacce za ta maye masa gurbin matarsa Sharifat, duk da ya san cewa abu ne mai wahalar gaske samun mace kamar Sharifat. Sarkin Yaƙi Urwatu yana tsaye ƙofar turakar Sarki Anwar yana jiran shi ya fito zuwa fada, saboda yau ne za a tattauna yadda wannan gasa za ta kasance da ma birnin da za a yi wannan gasa, saboda gasar ba kamar ta koda yaushe ba ce ba, da ma yadda auren Jalaluddin da Gimbiya Kaisim zai kasance a wannan rana. To jama'a, nan muka kawo ƙarshen littafin Dakarun Zalunci gaba ɗaya. Marubucin ya ce, mai karatu Dakarun Zalunci kana da damar kasancewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.